Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ƙararrawar So, mallakar Zizin Fasaha. Da sauri Zaina ta yo kansa tana sannu, wayyo ina gum baiwar Allah, har ta fara ƙwalla. Ta kama kafar tana dubawa, damƙo ta ji yayi, ya sungume ta ya kwantar da ita a gado, ya ce yauwa gashi kin zo hannu, sai yadda nayi da ke yarinya. Kukan shagwaɓa ta sakar masa, wai ita barci za ta yi. Bakinsa ya danna cikin nata ya shiga tsotsa, bata san lokacin da ta rungumo shi ba, suna musayar yawu da tsotse-tsotse. Da ƙyar ta samu ya ƙyale ta, ya ja musu bargo suka kwanta barci. Ya saka mamanta a cikin bakinsa ya ƙi cirewa, dole ta haƙura ta bar masa shi, tunda Allah ya haɗa ta da ƙwarzababben namiji ba shi da aiki sai tsotsoyi min su. Da safe bayan sun yi wanka a tare, da ƙyar Zaina ta zille masa ta nufi kicin tana haɗa musu breakfast. Bayan ta samu ta zaunar da shi a bakin gado ta ce, "Sit here sweet, give me 30 minutes, kar ka biyo ni please, yanzun nan zan dawo." Ta kama face ɗinsa ta manna masa kiss a kumatunsa da saman hancinsa, sannan ta fice. Ya zauna bakin gado yana sakin murmushi, ya jawo iPhone ɗinsa ya buɗe messages da call kuwa bila adadin na small mom da mom ɗinsa. Kira kuwa duk na abokanansa su Salim akan zuwa party. Murmushi ya buɗe messages ɗin small mom dan ya san nata sai ya fi zafi akan kowa. Ɗaya bayan ɗaya ike dubawa duk akan yaƙi halartar program ɗin jiya. Small mom har da cewa sai ta ci masa mutunci in ya kuskura suka haɗe. Shi abin ma dariya ya dinka sa shi. Can kuma ya ga wani text na alhajinsa ne da ya ce, "Son, duk inda kake gobe da an gama azahar ka je gidan small mom ɗinka ka taho da Zaina, akwai meeting ɗin gaggawa da za a yi." Yana gama karanta saƙon dad ya shiga tunanin me ya faru to haka da ake taro a gidan. Taɓe baki ya tare da ɗage kafaɗa, ya ɗan kwanta a gadon ya lumshe idonsa. Zaina ta shigo tare da kayan break ta aje a ƙasan kafet ɗin da ya malale room ɗin. Ta ƙaraso bakin gadon ta leƙa face ɗinsa, ta ga alamun bacci yake, ta kwantar da fuskarta a ƙirjin shi tana sakin murmushi, ta kalli farar rigar t-shirt ɗin jikinsa da suka yi anko da ita. Cewarsa dole ne yau su sa farin abu kasancewar da farin cikin da suka tashi da shi daren jiya. Tattausan tafin hannunta ta dinka shashafa masa a fuskarsa da sajensa. Tana faɗin, "Sweet, tashi mi break, I'm very hungry, sweet Karim kaji." Shi kuwa yana jin ta likimo kawai yayi abinsa yana sakin murmushi a ransa. Zumburo baki ta za ta miƙe, ta ji ya fusgo hannunta ta faɗo ƙirjinsa ya matse ta gam har sai da ta saki yar ƙara, sannan ya sassauta mata, "Na sa ki jin yunwa ko baby?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Eh mana, ni ne sila, tunda aikin lada muka yi ni yi a jiya, muna exercise ɗin jikinmu, kin ga kuwa dole mu ji yunwa ko?" Dariya ta ɗan dinka yi har dimple ɗinta na shigewa, tana rufe idanuwanta alamun kunya, ta ce, "Ni dai haka nan nake jin abina." Janye hannuwansa ya ce ta miƙe, sai ta girgiza kafaɗa alamun a'a. Murmushi suka yi, ya sauko ta ƙasa da kansa ya dinka feeding ɗinta har ta ƙoshi, ita ma sai da ta tabbatar da ƙoshinsa sannan ta bar shi. Sai buga santi yake tana masa dariya. Har kicin ya bi ta suka ɗauraye kayan break ɗin, sannan suka dawo ɗakin. Ta ɗauko wani bed sheet ta shimfiɗa, ta ƙarasa gaban mirror ta amshi comb ɗin hannunsa tana ci gaba da taje masa tattausar sumarsa. Bacin ta gama ne ta ce, "In yi nawan ba kuma ango ga Safiya, kayi kyau." Harara ya dalla mata, ta yi saurin riƙe bakinta ganin zai dalle mata baki. "Ya kamata ka zo ka tafi haka nan, kada small mom ta waiwayi baya, ka sani shiga uku zami. Ba zan je ba, korata ma kike ko?" Ta ce, "A'a, ya za a yi na kori nurul kalbi ɗina kuma hubbina?" Murmushi ya saki ya jawo ta ya zaunar da ita a gaban mirror, ya ɗago har suna shakar numfashin juna, ya ce, "Da gaske ni hasken zuciyarki ne kuma masoyinki?" Rufe fuska ta yi da zarazaran fararen yatsunta, ta ɗaga kai alamar e. Sungumar ta yi yana juyi da ita dan farin ciki. Tsakiyar gado ya dire ta yana cewa, "Thank you my sweet honey, gaskiya small mom ta gyara min sosai da ta bar min ke tsaron gida. Sanadiyar haka gashi sai farin ciki kike shayar da ni. A rayuwa ban taɓa tunanin son wata ba muddin raina, jinina da hanta. Ki so ni baby har ƙarshen numfashina, na roƙe ki." Ya ƙarashe maganar, janye hannuwanta ta ce, "Ina tabbatar maka Zaina taka ce as far as end of your life, my sweet." Rungumo ta yana shashafa jikinta. "Budurwarka wannan yaran Anti Basma fa ta ce min ka nuna mata so a lokacin." Yar dariya ya saki ya ce, "Wo bebin nan tawa akwai kishi, sabo ne mai tsanani ya shige mu ni da ita.
Ba soyayya ba, har ta kai na ji zan iya aurenta a haka. Su Dad da Mom suka ƙi amincewa, ƙarshe ma suka ce na koma school. Tun daga lokacin na fidda ta a raina. Da fatan kin fahimta, baby. Gira ta ɗaga masa alamar e, bakinta ta sanya a nashi tana aika masa da hot kiss. Tuni ya sosa masa inda ke masa ƙaiƙayi, duk ya bi jikinta ya ruɗa mata shi da hot kiss. Bata san sanda ya zare mata S shirt ya kafa bakinsa a breast nata ba, bata san lokacin da ta dinka mayar masa ba ita ma. Bai ƙyale ta ba sai da ya same ta, sannan suka yi barci makale da juna. Bakinsa na saman breast ɗinta. Bayan sun yi wanka sun yi sallah, ya sa ta a mota suka nufi main house. Kanta na saman cinyarsa, hannunta ya taɓo. Ya tsira a fuskar ta ido ya ce, "Baby, so kike mu bar duniyar ne kika yi min shigar bazata ne?" Ya faɗa yana sauke ajiyan zuciya har ta kyalkyale masa da dariya tare da shafo sajensa ta ce, "Ba za mu mutu yanzu ba, sai na haifa ma babies twins nawan insha Allah." Ɗago ta yi ya ɗora a cinyarsa cikin tsatsan farin ciki ya ce, "Da gaske baby, za ki haifa min twins?" Rufe idonta ta yi da tafukan hannayenta ta ce, "Eh." Kai da kuwa sun ga gata da ba kowane baby yake samunsa ga uba ba. Allah ba mu nagari wanda za su amfanar da al'umma. Amin, ta ce. Agogon hannunsa ya kalla ya zaro ido tare da cewa, "Za ki sa ne wa Dad African time, gashi 1:30 yanzu." Fari ta yi da idanuwanta ta ce, "Kai da ke da amarya, meye naka na razana haka?" Share ta yi ya ɗaure fuska ta mau ya ja motar suka ci gaba da tafiya. Har ga Allah ya tsani ai masa maganar Safiya sam, amma baby ta ki gane hakan. Ganin ya ɗaure fuska ne ya sa ta lallashinsa, amma ina, ko kallonta bai kuma yi ba. Gani ta ma ya koma mata ainihin Abdulkarim ɗin da ta sani abda. Ba wasa kwata-kwata a face ɗinsa. A haka har suka ƙaraso, ya yi horn, watchman ya buɗe masa wuri. Ya samu ya yi fakin suka fito, gaba yayi ya barta a baya da ɗan gudunta ta iske shi don ya fita dogon taku. Ta riƙe hannunsa ta ce, "Please sweet na," cikin fuskar ban tausayi tare da langwaɓe kai. Harara ya gwatsa mata ya fusge hannunsa ya shige falon. Kicibis suka yi da Dad, rungume juna suka yi. Dad ya ce, "Maza ka ɗauro alwala ka zo mu wuce masallaci, lokaci na tafiya." "Ok Dad." Da sauri ya wuce ciki. Zaina har ƙasa ta tsuguna ta gaishe shi. Dad ya amsa fuska cike da fara'a, sannan ta miƙe ta shige ciki. Ba jimawa Karim ya dawo suka wuce, bayan Baffa ya fito suka fice tare, da yake shine aka naɗa limamin masallacin unguwar. Mutane da yawa Zaina ta taras a ɗakin mom, Basma da Momi da Small Mom, sai wata budurwa sai faman taunar cingom take, tana kwas-kwas kamar tsohuwar kilaki. Sallama ta yi, mamaki ne ya kama Zaina ganin yadda Small Mom ta taso tun kan ta ƙaraso gunsu, ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo ‘yata Zaina, zo ki zauna a nan kusa da ni." Ta ja ta ta zaunar da ita. Kowa da ke wajen yayi mamakin hakan, ba Zaina kaɗai ba, tunda sun san ba santa take ba, sai kuma suka yi tunanin sautari ai makiyinka na komawa masoyinka. Da wannan tunanin ne suka bar abin a ransu. Abinka da 'yan boko ba su cika sa tunanin wasu al'amuran ba a kansu ba. Zaina ta gaisar da kowa a falon, sai dai ta kasa fahimtar kallon banzan da wannan budurwar ke mata da zarar suka haɗa ido. "Safiya, ga fa uwar gidan Abdulkarim nan," cewar Small Mom. Kai da jin yadda ta mata maganar kasan da bayani a ƙasa. Zaina kuwa jin Safiya da aka ambata ya sa ta gane ita ce amaryar tata, ta ce a ranta, "O ni tun kan mu zauna a waje ɗaya kenan ma za ta ke mun kallon mai kama da kisan da zuwa na kishiyata. Tab, wallahi gidan ta iske, in dai ita ce to ni ma ni ce." A haka dai su Basma sai tsokanar Zaina take da cewa, "Uwar gidan yaya Abdulkarim, sai ga kyallin goshi kike kamar mun kai ki gidanki ba gidan Small Mom ba." Small Mom ta ce, "Eh, ta ji ɗin can ɗin ma ai gidanta ne ko ‘yata Zaina?" Kai ta ɗaga alamar eh, sai sunne kanta take ƙasa dan gani take kamar za su gane abin da ya faru ita da Sweet. Big Mom ko sai dariya take in ka ɗauke Safiya da hajiyarta da suke faman taɓe baki, kuma duk wajen sun lura da hakan. Da misalin ƙarfe 2:30 na rana duk sun hallara a babban falon gidan dukkan su. Bayan buɗe taro da addu'a ne Dad ya juya ya dubi Small Mom ya ce, "To Momi ƙarama, muna sauraron ki, daman dai taron ke kika haɗa shi, don haka muna sauraron ki." Small Mom ta fara da cewa, "Akan batun auren Safiya ne da Abdulkarim. Dama dai kun sani ni ce na ruwa ne tsaki kan sai an yi auren. To na ji wani zance da kunne na daga bakin wannan tsohuwar Ibilishiyar." Ta nuna hajiyar Safiya wacce tuni idanunta suka raina fata. Ta ce a ranta, "Na shiga uku, kar dai ta ji wayar da nake yi jiya, in haka ta kasance kuwa na ga ta kaina." Small Mom ta ci gaba da faɗin, "Shi yasa na gayyato su gidan don ai komi a gaban su, kuma billahil azim ko da zan yi yawo tsirara ba za a yi auren nan ba." Ehe, ta ƙarashe maganar tana maka musu harara. Daga uwar har ɗiyar gaba ɗayansu wajen yayi tsit.
Sai musayar idanuwa ake yi wa juna. Dadi ne ya katse shirin da cewa, ba mu fahimta ba Momi ƙarama, da inda zancenki ya sa gaba. Ko za ki mana bayani filla-filla yadda za mu gane inda zancenki ya dosa? Kwarai kuwa, cewar Small Mom. Ta ci gaba da cewa, a yammacin jiya ne lokacin ana ta shirin zuwa fatin nan, kawai na je gidan da nufin amsar sarƙa na wacce na manta a gidan, da yake duk cikin gold ɗina ita ce ta shiga da kalar kayan da zan sa a lokacin. Har na murɗa ƙofar falon zan shiga, na ji shewarta a falon, ga alama waya take. Sai na ji uwar Safiya na faɗin ita burinta daman ta samu a lallaɓa a yi bikin nan tun kan asirinsu ya tonu a gane Safiya da cikin ta je gidan, inda dai shi cikin watansa 3 da 'yan satuttuka, kuma burinta a ce ɗanta zai taso cikin daula da arziki. Kai ƙarshe ma in hali ta ba da za su iya kawar da Abdul ɗin domin su mallaki dukiya. Ita kuma matarsa Zaina da yake wulaƙanta ɗiyarta a kanta, abu mai sauƙi ne su sa mata guba a cikin abinci ta ci ta ƙarasa ƙiyama. Zuwa can na ji ta ɗan yi shiru, ga alama ɗaya ɓangaren da suke wayar ne yake maida mata amsa. Sai can na ji ta kece da wata arniyar dariya irin wadda ke kashe zuciya ta dangin Iblis la'alannan Allah, tana cewa, Hajiya Sa'a, sai ka ce dai baki sanni ba har da zaki yi kokwanton abin da nace zan yi. Ai kawai ki sa ido ki sha kallo. Ni kuwa jin wadda na ɗauke ta ƙawa kuma aminiya ta gari tana faɗin wannan mugayen kalamai ga ahalina yasa na ji zufa ta min sharkaf a jiki. Da sauri na fice daga wajen da nake tsaye. Jin da na yi ta katse wayar, ga alama sun gama wayar. Za ta fito kenan. Small Mom na kaiwa nan ta dakata tana goge kwalla da tushin da ta yago, ta ce, to kun ji abin da kunne na ya jiyo min, kuma shine makasudin tara ku a wajen nan gabaki ɗaya. Falon suka hau lallami. Safiya kuwa jin an ce ba batun aurenta da Abdul, ta ɗora hannuwa sama tana kwarara ihu da birgima a ƙasa. Faɗi take, kin cuci rayuwa ta hajiyata da baki bani tarbiyya ta Garba, wallahi sai Allah ya yi mana hisabi ranar gobe kiyama. Hajiya kuwa duk kunya da takaici ya hana ta motsawa, ji take ina ma ƙasa za ta buɗe ta shige ciki. Abdulkarim kuwa jikinsa har tsima yake jin ana niyyar raba shi da rayuwarsa da ta bebinsa, shi ba ma ta kansa yake ba kwata-kwata. Miƙewa yana huci, ya zara belt ɗin jeans ɗinsa ya nufi Safiya ya dinka lafta mata shi. Hakan ne kawai yake jin zai samu sauƙi a ransa. Idanunsa sun yi jawur, jijiyoyin kansa sun yi burɗin-burɗin, alamun ran maza ya ɓaci. Ita kuwa jin shigar belt ba zato ba tsammani ya sa ta raraka wani uban ihu tana ba shi haƙuri da ya taimaka ya aure ta. In ba haka ba ta san rayuwarta ta zo ƙarshe, don sansa ya riga ya yi mata illa. Sam ita ba ta dukan take ba. Dadi da Baffa ne suka janye shi suna masa faɗa. Hajiyar Safiya kuwa kukan kura ta yo, ta cakumi wuyar rigar Abdulkarim tana girgiza shi tana cewa, wallahi ka lahanta min ya, ba zan yarda ba, ko dan kaga ta mato wa sanka ne kake neman kashe ta. Eh, Small Mom ce ta taso a fusace ta watsa mata lafiyayyun maruka biyu, ta ingije ta tana faɗin, borin kunya ne kawai kike yi tsohuwar muguwa, da kike maganar za a kashe miki ya, ke rayuka nawa kika yi ƙudurin kashewa? Oke kenan naki kawai kika sani da muhimmanci a rayuwa ba na wasu ba. Wallahi kin ci sa'a ma da ban sa ki zaman gidan yari ba, mayaudaran mutane kawai. To Allah ya fi ku, maza tashi ku fice mana a gida tun ban sa karnuka suka fitar min da ku ba, matsiyata kawai da ku. Kankace kwabo har sun fice jin batun karnuka. Small Mom har gaban Zaina ta durƙusa neman yafiyar abin da ta yi mata a baya. Ita kuwa Zaina tuni jikinta yi sanyi tun da aka fara batutuwa. Hannun Small Mom ta riko bayan ta tsuguno ƙasa ta ce, wallahi Small Mom, dama ban sa damuwar hakan a raina ba. Na yafe miki, Allah shi yafe mana baki ɗaya. Dukkansu suka amsa da amin. Baffa ya gyaran murya ya ce, inda dai abin ya zo da haka, a matsayina na mahaifin Zaina ban amince ta ƙara sati ba ba tare da a ɗakin mijinta ba. To fa. Zaina ta furfuto da idanuwa ta yi waje saboda jin abin da baffanta ya ce, abin ya doke ta ba kaɗan ba. Da gudu ta tashi tana share ƙwalla, ta haye sama ta rufo ɗakinta ta faɗa gado tana kuka. Ita gani take Baffa so yake ya datse mata karatunta kawai shine abin da ƙara sa ta ƙwalla. Dadi ya juyo ya ce wa Baffa, abokina mun rigaya da mun sa wa yarinyar nan rai fa a karatunta, kaga kuwa dole ne ta damu in ta ji za a raba ta da shi. Baffa ya ce zaman gidan mijinta shine sama da komai, mataye nawa ne ba su yi karatun ba amma kuma suka haƙura ba don ba su so ba suka zauna a ɗakin su. Ita ma kuwa dole ne ta haƙura ta je ta yi biyayyar aure muddin ba mijinta ne ya lamunce mata ci gaban karatun a ɗakinta ba. Ni dai na rigaya da na gama magana faƙat. Shi kuwa Abdulkarim daɗi ne ya kashe shi tun lokacin da Baffa ya miƙa masa matarsa, sai Ya magana yana ɗan sosa ƙeya ya ce, "Baffa, na amince ta ci gaba da karatun a ɗakinta. Insha Allah zan jajirce ganin burinta ya cika." "Masha Allah," cewar Baffa. "To shikenan, ba laifi, tunda kai mijinta ka amince, to alhamdulillah." Dadi ya miƙa masa makullan gidan da ya gina masa. Ya ɗago ya janye ta daga jikinsa, ya miƙe yana shan ƙamshi. Ya ɗauko pyjamas ɗin agogonsa ya ɗaura, ya zura, ya fesa turare, sannan ya isa ga plate ɗin abincin yana ci hankali kwance, ko inda take bai ƙara kalla ba. Shi kansa ya san ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya yi ba da ya yakice son abin da take masa a lokacin. Dan ji yake har lokacin yayi bata ƙyale shi ba. Zaman lafiya da ɗaurewa kawai yayi, dan ciwon mara da ya taso masa ba kaɗan ba ne. A haka ya jawo plate tare da fork zai ci abincin. Da sauri ta miƙe ta iso gunsa, ta zauna a cinyarsa tana ɗan bubbuga ƙirjinsa tare da cusa kanta a buɗaɗɗen gaban rigarsa tana kukan shagwaɓa. Shi kuwa abin da ke masa ƙuna kenan a zuci. Kukanta tun yana share ta yana ci gaba da cin abincinsa har dauriyarsa ta gaza ya ce, "Amman dai kin san I don't tolerate your cry ko?" Ya tambaye ta, fuskar su na kallon juna. "Yes," ta ce bayan ta sunne kanta ƙasa. Ya ce, "So why did you me cry? Answer me," ya faɗa a zafafe cikin tsawa da haɗe gira, wadda hakan ba ƙaramar razana ta yi ba. Bata san sanda ta saki ainihin kukan gaskiyar ba akan nada tare da ƙanƙame shi a jikinta da kyarma. "Dan Allah hubby, ka yi haƙuri, ba zan ƙara magana Safiya ba," ta faɗi haka tana shashshekar kuka. Tausayinta ne ya kama shi, jijjiga ta yake yana cewa, "It's okay, it's okay baby, na haƙura, daina kukan. Sam kuka bai miki wahala, my only baby. Yi shirinki yar baby ta, kin ga kina yin kuka abokaina na taya ki," ya faɗi kukan yana shafo mata bobs, ga alama su yake nufi. Sun kuyar da kanta ta yi tana murmushi. Hannu ta kai za ta goge hawayen, yayi maza ya rugo hannunsa, idansa huɗu suka ya girgiza mata kai ya ce, "Ke aikin gama aikinki tunda kin tsaida min hawaye, yanzu saura nawa inda ni ne silar fitowarsu." Turo ɗan bakinta yayi tana ɗan hararsa tare da sakin murmushi. Ta lumshe idonta, harshensa yasa ya tsotse hawayen tas yana yar dariya. Abinci ya hau tura mata sai da suka ƙoshi, sannan ta je ta wanke plate ɗin. Ko da ta dawo yi masa sai da safe tai, bata yarda ta isa gare shi ba. Bakin ƙofa ta noƙe tana aiko masa da sweet message. A aikace tana fama gantsaro masa ƙawayensa, wato bobs kamar yadda yake cewa. Daga nan ta tsere. Za ki zo hannu yarinya, ya ja blanket. Momi ta dage sai ƙara haɗe ɗiyarta take da magungunan su na Maiduguri, wanda ita kanta Zaina sai da ta ji tana matuƙar buƙatar sweet cream nata. Momi kuwa ta hana ta zuwa ko ina saboda halawan da ake mata. Dilka musamman ta ɗauko wata ƙwararriyar mata a fannin gyaran skin ɗin amare. Ai kuwa cikin kwana 6 Zaina ta koma kamar kalashi. Tamkar fatar jarirai jikinta ta koma, bambancin su kaɗan ne. Sheƙi da kyawun fatan abin sai Karim ya gani. Lefen da small mom suka yo a ƙasar London ita da Anti Basma, wai abin sai kun zo kun gan shi, ya haɗu iya haɗuwa, duk cikin kayan babu ƙasa da 100,000. Ni kaina ban iya hango ƙarshen kayan, kamar an shiga sto. Duk kusan rabin kayan Anti Basma ta kira telan ɗinta ya amsa. Har Kano Dadi ya je ya tafo da babban amininsa don ya gudanar musu da lakca wa'azi, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa Kano, tare da Ahmad Suleiman shine mai jabaki. Dan Baffa da Dadi cewa suka yi babu wani bidi'o'i da za a yi, albarkar auren ake nema ba akasinta ba. An gudanar da wa'azi cikin tsari da nutsuwa, kowa ya dake wajen ba ƙaramin shigarsa yake ba. Amarya Zaina kuwa tun lokacin take kuka har zuwa lokacin da 'yan kai amarya suka fito. Aka shiga motoci, can na hango aminan amarya irin su Nifal, Balbal, Anturuki, Zini, Anti Alima, Ayush, Classic Fido, M Aslam, M Munif, Ummita, Zainab, M Islam, Aishato, Gwaggwayaha, Yar Uwasti, Hejo, M Baby, Momi. Kai da yawa na kasa ganin iyakarsu. A haka dai aka ɗauki hanya, amarya murya har ta dishe bayan nasihohin da ta sha. Bayacin 'yan kawo amarya sun tattafi, ya rage Anti Basma kawai da ke jiran mijinta ya zo ya ɗauke ta. Dadi ne ya mata faɗan kan daga can ta yi gidanta. Dafe Zaina ta yi da ke dafa da kai don ji take uwa zai cire. "Kukan nan da kika sha yayi yawa sister. Ai dole ne kanki ya ɗau caji," cewar Anti Basma. "Sannu, kwanta ki ɗan samu hutu." Kwanciya ta a gefen gadon bayan ta warware da fayar da ke nannaɗe jikinta. Ya rage sai kayan jikinta. Anti Basma ta ware mata esin ɗakin, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Ba da jimawa ba wayar Basma ta ɗau ringing. Ganin mai kiran ne ya sa ta miƙewa ta rataye jakarta da gyale. Ta leƙa fuskar Zaina ta ga barci ma yayi awon gaba da ita, kamar ta tashe ta kuma dai sai ta fasa. Rage mata hasken ɗakin tai ta fice. Karim kuwa yana can manne da dadinsa, ko su Salim abokansa ce musu yayi su je ya yafe musu rakiyan. Sai da daɗi ya ƙaraso sannan shi ya sake ya je ya tarar duk taron matan nan sun kama gabansu.
Dan shi hayaniya juya masa kai take. Bai shigo gidan ba sai 12 dot. Jin gidan tsit ya tabbatar masa da ba kowa. Ledojin hannunsa ya aje a nan ya shiga side room. Toilet ya shiga ya wawwatsa. Bayan ya fito ya shirya cikin singlet da farin tirikwata duk farare. Kai tsaye ɗakin Zaina ya nufa. Tura ɗakin ya shiga. Duhu ne ya ziyarci idonsa. Ya sallama yake lalubo makunni ya kunna haske ya gauraye ɗaki. Gefe gado ya hango ta ta kudindine. Murmushi ya iso gare ta ya ɗago ta yana faɗin, "Hi baby, wake up." Buɗe idanunta ta yi da suka yi ɗan ja. Dafe kanta ta yi, "What happened?" Ji ta kan ya bar ciwon dan baccin da ta samu. Ɗagowa ta yi ta ce, "Nothing, husband na." Ya ce, "Okay, taso ki ci ɗan take away da na yo mana, na san kina jin yunwa ko baby?" Langwaɓe kai ta yi ta ce, "Tun jiya da daddare rabona da abinci fa." Ware idanuwa ya ce, "Haba baby na, why da zaki min hakan?" Bai tsaya jiran amsa ba, da sauri ya je ya ɗauko ledar da plate ya juyo ya dinka jawo naman yana sa mata a baki tare da sanyayayyen juice. Sai da ta riƙe hannunsa alamun ta ƙoshi sannan ya fara ci shi ma. Umartar ta yi da yo alwala, toilet ta shiga. Ɗakinsa ya koma ya sanyo jallabiya fara ƙal ya dawo ya ja su limanci. Bayan sun idar suka yi salatin Annabi da addu'o'i. Kanta ya kama ya yi mata addu'a sannan ya mata tambayoyi kan addininta, duk da ya san ita ɗin tamkar malama take, amma dan ya aiki da hadisin Manzon Allah ya hakan. Suna gamawa ya miƙe ya fice ya kai kayan ƙasa. Da murmushin mugunta ta bishi da sauri ta sa wa ƙofar ki ta ce, "Yau dai sai dai ka yi haƙuri yaya, dan I'm very tight." Kayanta ta cire ta shige toilet. Turo ƙofar ya ji ta gam, ya yar dariya ya saki ya ce, "Naki naki kika sani yarinya." Ɗakinsa ya koma ya ɗauko spare key ya koma ƙofar ɗakin nata ya buɗe. Da yake dim door ne san ba ƙara. Kan gadon ya kwanta san bata san da mutum ba. Daidai gadon ta tsaya tana tsane gashin kanta. Tawel ɗin jikinta ta ɓalle ya sulale ƙasa. ‘Yan surutanta take yi ƙasa-ƙasa tana cewa, "Yanzu da yana nan ya hana ni sakewa na shirya cikin daɗi, gashi jikina kamar an mun duka, duk ciwo yake, na san kuma duk hayaniyar nan ce ta sa min shi." Gaban mirror ta je ta fara murje jikinta da lotion mai laushin ƙamshi da daɗi. Daga inda yake kwance jikinsa mutuwa yayi murus, ya saki baki da ganda yana kallon tsarin halittar da Allah ya mata. Ga wani kyau da sheƙi da take kamar an canza mata fata. Bayan ta gama kuma ta fara gyara gashin kanta da mayuka masu kyau. Tana gama ta yi packing nashi a saman kanta. Bra da pant kawai ta sanya, a cewarta a haka za ta yi baccinta in dai ita ɗai ce a ɗakin. Yar bag ɗinta ta ɗauko ta zuge wani ɗan sweet mai ƙamshin abarba, ta ɗauko ta ɓare ta jefa a baki tana tsotsa. Tana matuƙar son sweet ɗin don hamlin shi ido take ta mayar da komi mahallinsa. Kai tsaye ta yi kan gado tana faɗin, "To barci, I'm coming now now." Addu'a ta yi ta tofe kusuryoyin ɗakin sannan ta shafa. Kai tsaye ta faɗa gadon har da ɗan tsallenta, sai ji ta ta faɗa wa mutum. Ƙara ta ƙwalla tana faɗin, "Wa innahu Sulaiman wa innahu." Fashewa yayi da dariya ya ce, "Yanzu ni kika mayar aljan yau kuma?" Sai yanzu ta nutsu ta gane shi ne. Dukan ƙirjinsa take yi cikin shagwaba tana cuno baki. Shi kuwa karewa ya shiga yi yana ci gaba da dariyarsa. Ta ce, "Ta ina ka shigo bayan na rufe ƙofar kuma?" Ta tambaya tana ɗan hararsa. Kiss ɗin ya ɗago da su ya nuna mata yana mata gwalo. Su kuwa ta ta faɗa masa tana kukan shagwaba akan ita ba za ta yadda ba tun da ya ganta ba kaya a jiki. Ita sai ya tashi ya bar mata ɗakin. Ta ɗage sai ture shi take, amma ko motsi ya ƙi. Miƙewa ya tsaye ya ce, "Okay, ba laifi, bari ni ma na cire kayan sai kira magani na a hakan kema." Ya fara cire rigar. Da sauri ta dinka bashi haƙurin ya daina, ita ba nufin ta kenan ba. Ganin ya ƙi kula ta yasa ta yi saurin kashe hasken ɗakin. Ta yi shigewarta a bargo tana faɗin, "Please, kai tafiyar ka ɗakin ka, bacci nake ji." Murmushi yayi shi ma ya zo ya shige cikin blanket ɗin ya kamo ta jikinsa bayan ya kunna hasken ɗakin wanda zai musu daidai. Idanunta ta ɗago ta kalli cikin nasa, ido ya kashe mata, wani abu ta ji yana tsirga mata. Ya ce mata cikin murya ƙasa ƙasa, "Baby, in har kin yi farin ciki da wannan rana da kuma fasa auren Safiya, but I wish you kiss me only, my baby." Fari ta yi ta matso da fuskarta ta jone sa da tasa, ta sanya bakinta a nasa, ta sakar masa alawar a bakinsa, ta haɗa ta da harshensa tana tsotsa, shi ma hakan yake mata. Kankace kwabo sun shanye alawar nan. Suka shiga shan harsunan juna tamkar mayun zakuna, sai da suka tsotse zaƙin mintin da ke harshen su sannan ta dinka lashen fuskarsa, musamman sajen fuskarsa da ya fi tafiya da ita. Duk ta bi ta lailaye masa jiki daga sama har ƙasa, sai ji ta yi yana zare mata bra jikinsa har rawa yake wajen aza bakinta a breast ɗinta. Ita har tausayi ya bata.
Ta ƙara rungumo da kansa, ta ɗan ji yayi socks ɗinta, sai ya saki wannan ya kama wannan, gaba ɗaya fuskarsa ta nutse a bobs ɗinta mayalwata. Duk da ya tato mata da sha'awa, ita ma sai murza bayansa take tana matsa masa jigonsa, gabaki ɗaya ya rikirkice mata. Da ya zo cire bakinsa a bobs sai ta hau kukan shagwaba, ta kankame shi, ba ta son ya bar jikinta, tana jin daɗin abin. Dole hannunsa ya koma aiki a ƙasa, bakinsa na sama yana shafarta. Wannan dare sun jiyo da junansu masifar daɗi. Har wajen ƙarfe 3 suka kai ba tare da sun gaji ba, dan sai da lokacin ya ida buɗa ta, ji yayi kamar yanzu ya santa ya mace, sai santi yake yana shi mata albarka. Washe gari da kansa ya ɗauke ta ya dire ta a kwamin wanka, ita ko sai narke masa take tana zuba masa shagwaba. Ko a wajen wanka ba barin ta yi ba, sai da ya ƙara luguguyce ta, sai cewa ta, "Ya Karim, duk ka sa min nipple ɗina na sai zafi suke," ta faɗa tana matsa kan mamansa da mugunta. ‘Yar ƙara ya saki ya ce, "Tawa da zafi fa." Ai kuwa sai na rama. Ya kawo mata damƙa. Zumbur ta yi daga cikin ruwan zafi ta fice, wuf ya maido ta, sai dariya suke. Ya haɗa da bayanta da kwamin, ya manne bakinsa da breast nata, ya damƙe su yana mata wani salon sucking. Ƙyale shi ta yi don ita ma abin yana shigar ta mutuƙa. Sai da suka kwashi one hour a toilet suna mutsuttsukar juna, sai da ya tabbatar da ya mata abin da har abada ba za ta mance shi ba, sannan ya ƙyale ta. Sai sannan suka yi wanka suka fito. Da kanshi ya shirya ta, shi ma ya shirya, suka sauko ƙasa, sai ƙamshi suke bazawa da ƙyallin goshi. Kai da ganin su ka san suna kwasar fadamar madarar amarci. Da kanshi ya dinka feeding nata a breakfast ɗin da Momi ta aiko musu da shi. Ko da suka gama, ɗaukar ta yayi cak suka haye sama, yana cewa so yake yayi cikin twins a wannan satin. Ita kuwa baby mayyar twins ce. Jin hakan sai ƙara ƙanƙame shi take tana kiss. Sai cewa yake, "Baby, zaki bayani idan kika sami baby wurin fitowarsu." Lokacin kuwa da ya sanar da ita ya amince ta ci gaba da karatunta, ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Haka ta ci gaba da karatunta cikin jin daɗi. Gefe ɗaya kuma suna jiƙe junansu da love. Tun ba na ma yanzu ba da ta san daɗin harkar ya riga ya da ya gogar da ita. Daddy ne ya kira shi yake tambayarsa wani suna yake son a sa wa asibitin. Dan an riga ya da an gama komi, aiki kawai ya rage a fara a cikinsa, inda daman an riga an tanadar mata da kayan aiki na zamani. Shiru Abdulkarim yayi, tunani yake wani suna ya dace ya sa ne. Ya shiga tambayar zuciyar shi. Kari Zayyan, zuciyarsa ta bashi amsa. Murmushi ya saki tare da faɗin, "Yes, this is my ambition. My first name will then bear my lover wife. Dad, a sa masa Kari Zayyan Special Private Hospital." "Okay son," abin Dad ya ce kenan. Dad ya kalli Mom suka yi murmushi don sun harbo jirgin ɗan nasu. Zaina kuwa tsallen murna ta hau tana sucking ɗin wuyansa da leɓensa da ta ji sunan asibitin. Cikin wata guda da buɗe asibitin, labarin ƙwarewarsa akan aiki ya zaga ko'ina. Kowa ya zo asibitin burinsa ya ga wannan handsome ɗin ƙwararren dokta ɗin ne zai duba shi, wato Abdulkarim Abdullahi Ɗanbatta. Wata 5 da buɗe asibitin aka yaye su Zaina a school ɗinsu, aka damƙa mata kwalinta na shaidar zama cikakkiyar likita ta fannin mata. Rungume sweet ɗinta ta yi tana kukan farin ciki ganin cikar burinta. Har nafila ta yi na godiya ga Allah da ya gwada mata wannan rana. Baffa ma da su Daddy da ƙaramin Daddy sun ji daɗi ba kaɗan ba, abin dai sai son barka. Wata ɗaya tsakani Zaina ta samu gurbi a hospital ɗin sweet ɗinta a matsayin ƙwararriyar dokta ta mata. Ya zamana tare suke fita aiki ga taimakawa marasa ƙarfi da suke. Daman shine burinta a rayuwa. Tuni Ishaq, tsohon saurayin Zaina, ya nemi yafiyar Karim kuma suka yafe wa juna, har ma ya aurensa da 'yar matarsa Aisha. Mahaifin Saudat kuwa, wato ƙanin Daddy, bai tashi ganin sakayya ba sai da aka koro 'yar tasa daga gidan miji, mijin da ya kasance ɗan shaye-shaye da bin mata. Akan tai masa magana ne ya daina shigo mata da mata wai gida, shine fa ya laƙaɗa mata masifaffen duka, ya haɗo ta da red card zuwa gida, ga uban ciki. Duk ta je me ta koma uwa tsohuwa saboda masifa. Ga son ɗan uwanta Karim da yake na niƙarta, amma ba damar furtawa, dole ta haƙura. Har kukan baƙin ciki uban yayi, Daddy da kansa ya nuna masa komi ya wuce, sannan fa ya ji sauƙi sauƙi bacin ya nemi yafiyarsa ya kuma yafe masa abin ka da ɗan uwa. Hajiyar Safiya tuni ta koma sammun Allah mai wuyar magani saboda yashe mata dukiya da 'yan damfara suka yi. Safiya kuwa guduwarta ta yi gun babanta, shi kuma ya damƙa amanarta ga matarsa, suka mayar da ita Islamiyya. Har lokacin Karim na ranta, sai da dadinta ya aura mata ɗan abokinsa sannan fa ta rage tuna shi. A haka ne ciki ya bayyana ga Zaina. Tunda suka auna suka ga twins mace da namiji, ranar kwanan sallah suka yi suna miƙa wa Allah godiyarsu. Ɗaki guda suka shaƙe da kayan babies.
Har da na wasanni, kaya kamar su yi magana. Suka dinka lelan cikin nan har lokacin haihuwa yayi. Tun da satin ya kama ta hau zillimi, shi ko daktan nata sai ƙarfafa mata gwiwa yake, Baffa kuwa sai aiko mata da rubutu yake tana tasha. Sai gashi EDD ɗinta ya cika, ta fara naƙuda mai sauƙi. Cikin ikon Allah ta sumbulo beautiful babies twins ɗinta. Murna kuwa kamar su lashe su suke ji, kullum yana liƙe da su da jegon, sai da small mom ta dinga korar shi waje sannan suka samu lafiyarsa. Basma kuwa dariya take sheƙawa don tasu love ɗin na burge ta. Ranar suna an sha buduri ba kaɗan ba, macen ta ci sunan Momi suna kiranta da Hadiya, namijin kuma sunan Baffa suna ce masa Mahsin. Gida aka maida ta wanka, gefe guda kuma Momi na gyaranta. Wata 2 ta yi Karim kamar ya kuka, kullum yana bisa hanyar gidan sannan aka maido ta. Da misalin ƙarfe 9 na dare Zoina da hubbinta sun dage sai selfie suke da twins ɗinsu cikin farin ciki, su ma sai bingilawa iyayen nasu dariya suke, abin gwanin sha'awa. Zaina ta miƙe ta sanya mai sunan Baffa a net, ta amso mai sunan Mom a hannun dadinta ta sa ta a nata net ɗin ita ma, ta yi musu addu'a ta tofa musu. Ji ta an sure ta an kwantar da ita akan gado. "Baby, I miss you a lot," ya faɗa a marairaice. Idanunsa ta kalla waɗanda tsabar sha'awa ya ƙanƙantar da su. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Me too, sweet na." Kwantar da ita yi, ya yakice towel ɗin jikinsu, ya sa bakinsa a headquarter ya fara aika mata da hot message. Ita sai ajiyar zuciya take. A hankali ya sa ma ya ɗora bakinsa a bobs nata yana mata wasan fitar da hankali. Bata san sanda ya shiga lugugwice mai gidan nata ba. Tuni suka lula duniya cike da jin daɗi. Sambatu kuwa Zaina ta sha su har sai da ta sa kallabi ta toshe bakinsa. Cikin daren suka tsarkake jikinsu, suka dawo suka kwanta suka rungume juna tare da jawo blanket suka rufe ruf bayan sun sa twins ɗinsu a wato wannan shine ribar su tammat bihamdillah. Mai sauraro, sai ku biyo mu don jin littafin da za mu kawo muku a gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a